Fa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron.
A wannan Alhamis ne dai aka gudanar da jana'izar marigayi fitaccen malamin na addinin Islama na tarayyar Najeriya, wato Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar jiya Laraba 6 ga watan Satumba 2023 bayan ya sha fama da rashin lahiya. A yau innan da aka gudanar da jana'izarsa a garinsa na haihuwa, wato Argungu da ke cikin jihar Kebbi. Yayin gudanar da jana'izar marigayin, dubban mutane, ciki har da gwamnan jihar da manyan malamai na addinin Islama, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Dr. Abdullahi Balalau, aka yi wa marigayin sallah. Malamai na tarayyar Najeriya da ma na wajen ƙasar na ci gaba da mika ta'aziyar su zuwa ga 'yan uwa al'ummar musulmi akan wannan babban rashi, ciki har da fitaccen malamin na addinin Islama na ƙasar Ghana, wato Sheikh Muhammad Bashir Ghana, wanda ke a matsayin babba amini na marigayin, musamman ma yayin da suke gabatar da karatuttuka na addinin Islama a cikin ƙasar Nijar da ma wasu ƙasashe na Afirka. Sheikh Muhammad Bashir Ghana, da a hali yanzu ke birnin New York na ƙasar Amurka domin gabatar da karatuttuka na addinin Islama. Yayin hirar da ni da shi ta wayar tarho a ɗazu-ɗazun nan, malam ya kaɗo matuƙa yayin da ya bayyana alhininsa kan wannan babban rashi, kuma na soma da tambayar sa ne kowane irin hali ne ya shiga yayin da ya samu labarin mutuwar amininsa, sai ya ce.
Gaskiya ban mallaki kaina ba a lokacin da na ji rasuwan Abubakar Giro, sai ina gani kamar abin ba gaskiya ne ba. Akwai bawan Allah da ya yi kirana daga ƙasan Beni, malamin mu a Sheikh Muhammad Kabir, muna wani magana da ni da shi, sai ya ce mini ya samu kira amma ya hankuri dai sake kira na. Lokacin da ya ƙare kira, ya yi kira na, ya ce min, "Malam, ka san kiran da an kai kira?" Na ce a'a. Sai ce kira ne an kai min, dan uwanka Abubakar Giro Allah ya mai rasuwa. Sai na mantawa ake ce mai Giro, sai na tambaya wani Abubakar Giro, sai ce Abubakar Giro na Argungu. Ba abin da zan faɗa a wannan lokacin sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gaya min wannan rasuwa, na tabbatar Giro ya rasu, amma sai ina ganin kamar ba gaskiya ne ba. Sai da na buga waya na kira a Sheikh Abdullahi Balalau, shugabanmu gabaki ɗaya, da yanda Balalau ya tambaya, "Malam Bashir ne yandu?" Na ce, "Malam, ni ne." Sai ce min, "Sannunmu." Kalma da na ji daga bakin addoktor shugaba Balalau, "Sannunmu," ban mallaki kaina ba lokacin, ban san halin da nake ciki ba. Sai na ga ina cikin hali na damuwa, hali na kunci. Duk da wannan na tabbatar Balalau ya ce min Giro ya rasu. Sai na kira kuma Nasiru Gwandu. Nasiru Gwandu ya ce min haka nan ne, malam ya rasu. Duk da haka nan sai na kira Husaini, shi ɗana Husaini Abubakar Giro. Na kiran Husaini, na ce, "Husaini." Ya ce, "Na'am baba." Ya ce, "Baba, abin da ka ji haka ne." Ya ce, "Gashi yanzu muke shiri za mu tafi da malam." Ya ce, "Ga malam na ya rasu." Ya ce min, "Ga nan kuma Amiru." Ni da Amiru muka yi magana. Gaskiya lokacin ban mallaki kaina ba, na rasa abin da ke min daɗi saboda ɗan uwa, abokin tafiya, abokin aiki, a lokaci ɗaya na rasa wannan bawan Allah a cikin rayuwa. Har yanzu da nake magana da kai, da wannan tambayan da kai mini, gaskiya ina cikin damuwa fiye da yadda ake zato. Ban san halin da nake ciki ba. Abin da ya ƙara tayar min da hankali, ina cikin wannan damuwa sai ga kira na iyalina. Ta kira ni ta ce, "Na yi kiran ka ne, ka samu labarin abin da ya faru?" Na ce na ji. Ta ce, "Ka samu labarin rasuwan dan uwanka?" Na ce na ji. Ta ce min, "To sannu da rashi," saboda ita mai ɗaki na da Giro sun san juna saboda lokacin da muka yi muke zagayawa a cikin da'awa. Sai sa na yi rashi, rashi wanda yake ba kaɗan ba. Na rasa abokin tafiya, na rasa abokin da'awa, wanda ke na roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan malam, Allah haɗa shi da mala'iku rahama. Na'am.
To Sheikh, za a iya cewa wannan alakar da ke tsakaninku da marigayi ta share fiye da gwamman shekaru, musamman ma ga masu bibiyar karatuttukan ku na nan jamhuriyar Nijar. Za ku iya muna bayani kan yadda ita wannan alakar ta samo asali?
Eh, haka ne. Ni da Abubakar Giro, Allah ji kan malam, watan alaƙanmu da malam yana da ƙarfi a cikin da'awa, saboda ni da malam ina ganin a Najeriya manya-manyan malummanmu wanda ni da shi muka shaƙu sosai shine Abubakar Giro, saboda mun so mu haɗuwa a filin da'awa da ni da shi a Niger, da na yi lissafi jiya shekara 30 kenan. Muka haɗu a Niger, na sauke gidan Alhaji Habibu, shi ma an ka sauke shi wani wuri, ya zo ya tarar da ni Niger wannan lokacin ina da'awa. Da ya zo sai an ka ce mai Malam Bashir ne ke wa'azi, ce wane ne Malam Bashir? Shi an ka ce na gane, ya ce ina jin labarinsa. Sai ce ku kai ni wurin wa'azi. Kan Giro ya zo, ya zo ya tarar da an kusa gama wa'azi. Amiru ya zo da ni da shi.
Ya yi addu'a na rufe wa'azi. To tun wannan lokacin alaƙanmu da ni da malam muka soma alaƙa na da'awa. Mun haɗu Nijar da ni da shi, muka yi da'awa kwanaki, muka sallami juna. Da'awarmu na biyu da ni da malam, wani ƙauye da ke cikin jihar Dosso da ake ce Majajatu. An ka gayyace ni wannan wa'azi, an ka gayyato malam, muka haɗu Jajatu. To shi wa'anin Jajatun nan lissafi na a yau takriban shekara 27 kenan. Wa'azin da muka yi Jajatu da ni da malam. Bayan wannan wa'azi da ni da malam, sai kuma muka haɗu, an ka gayyato mu daga Cote d'Ivoire, ni da malam muka haɗu Cote d'Ivoire da ni da malam. Ni da malam mun yi wa'azi ƙasan Ivory Coast ya kai so uku ko so huɗu da Amiru. To a Nijar da ni da malam kowane lokaci muna haɗuwa, sai sa alaƙa na da ni da malam alaƙa ne mai girma ta wurin ɓangaren da'awa, wanda ban san yadda zan gaya maka ba. Mun haɗu a Najeriya wurare da dama, ina iya tunawa mun haɗu wa'azin Kamba. Wannan wa'azi na Kamba babban wa'azi ne. A lokacin na Allah jikan malaminmu Bawa Mai Shinkafa yana da rai. Abubakar Giro ya zo da ni ya ce to ga Malam Bashir. Na gaisa da Bawa Mai Shinkafa, na gaisa da Yusuf Sambo, na gaisa da sauran malummanmu duk gabaki ɗaya. An ka ban wuri na zauna. Lokacin da awa ya kai na hau kan mimbari na yi wa'azi. Amma sai ce masu ku bar ganin shi kankani fa, ya ce babba ne. So dangane ni da Gero, alaƙanmu na wurin ɓangaren da'awa mun daɗe sosai. Shi ne nake ce maka takriban shekara 30 ya kai, kuma ya wuce haka. So na ga kaman malamin da ni da shi muke da alaƙa mai ƙarfi watan Gero. Amma malamin da na fara sani a cikin malumanmu Najeriya shine Malam Yakubu Musa. Malam Yakubu Musa shine farko malami da na sani a Najeriya wanda muke da alaƙa da shi tun wannan farko har yau. Sai sa na san Malam Yakubu Musa tun lokaci ana cewa Malam Yakubu Musa Kafancan. Na san shi tun wannan lokaci, da ni da shi har gobe muna alaƙa, ina matsayin ƙaninsa da almajirinsa. Sannan ni da Gero muka zo muka haɗu, amma shi zama na alaƙa na da Gero yana da ƙarfi saboda ƙasashen Afirka ga duk inda za a gayyata tare ake gayyatan mu. Sha ce ku gayyato Gero, ku gayyato Malam Bashir na Ghana. Mu zo mu sauka gida ɗaya, kowa da ɗakinsa. Mu je wurin wa'azi tare, mu taso tare, da safe mu fito mu ci abinci mu yi wa juna ba'a. Na ganin wannan shine alaƙa na da ni da Gero. Gaskiya alaƙa ne ba na yau ba, kuma alaƙa ne mai girma, kuma zumunci da muka yi tsakana da ni da shi.
To dangane da batun da ya shahi halayyar marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, na san dai za ku iya tuna wasu daga cikin irin halayen da marigayin ke da shi, musamman ma dangane da irin zaman taron da kuka yi da marigayin.
To ɓangare da halaye da na gani a wurin malam, halaye ne tabi'ansa daban yake. Musamman ni da malam idan muka haɗu muna da wasa da juna ƙwarai, muna da ba'a da ni da malam sosai da sosai. Mutum ne da yake yana da mai son ƙawaici ne, in ka shigo wurinsa yana da shuru ƙwarai in bai wa'azi, amma ya fara wa'azi za ka ga ba mai shuru ba ne. Amma in malam bai wa'azi yana da shuru mai ƙawaici ne, magana ɗaiɗai yake yi, kuma yana da ba'a sosai da sosai. In ni da shi muka haɗu muna da ba'a ba da kaɗan ba. Ina iya tunawa ya ce mai Malam Bashir ce na malam, ya ce watan tun kai kana kankani ga ka da fitina har ka tsufan nan kana cikin fitina baka bari ko? Sai mu yi dariya da ni da shi. To a wurin da'awa haka muke da shi. So tari mun taɓa haɗuwa Cote d'Ivoire wurin wa'azi da Amiru. To idan muka haɗu haka ne Amiru ke makaratu, in ya ƙare sannan ya yi ma Gero karatu. Akwai ranar da muka haɗu Cote d'Ivoire, wannan ban iya mantawa da malam, ni da Amiru muke wa'azi, kuma wannan ranar wa'azin mutuwa na yi. Amiru ayoyi na mutuwa ya ta ɗauko su, kamar dai ranar wa'azin da Amiru ya gaji wurin ayoyi na mutuwa, ya ɗan samu matsala da ni kaɗan. Sai ga ayoyin kamar ya ɗauko ya faɗin ɗauko mai. Da Gero ya hau kan mimbari sai ce wallahi tallahi ko ku ga laifin Amiru. Ya ce kaga Malam Bashiru, idan kuka yi wasa ya shiga gaban ku wurin wa'azi duk sai ya ɓata muku tsari. Kuna ganin shi kankani amma babba ne. Ya bar mutane suka yi dariya. Ni da Gero in mun ka haɗu akwai ba'a. Ina iya tunawa ƙarshen ba'a da muka yi da ni da shi daga Tawa.
Muka haɗu, ya ce mini, watan kai baka barin fitina. Sai ya bani wani tarihi kaɗan. Ya ce wata rana ni da iyali muna kallon talabishin, kamar da shi da mai ɗakinsa. Wasu na zaune suna kallon talabishin, an ka buɗe Sunna TV suna dubawa. Ya ce gaba ɗaya kurin sai ga an gwado ni kan Sunna TV ko Manara TV ne. Da ya tashi kurin ana kallon tele, sai ya tashi kurin sai je kwangwari goshi na kan tele. Matan ta ce, a'a, lafiya? Sai ce, don baki san wannan ba ne, inda kin san shi da ke zaki ce in ta kwangwarin sa, fitinanne ne wannan. Muka fashe da dariya. Sai ya ce wai nan bayan sun gama wannan ya je wa'azi wani gari, sai an ka gwado ne a talabishin, ita mai ɗakin tana kallo, sai ta yi kira ta ce, malam, wallahi ga abokinka fitinan nan da an nuno shi cikin talabishin. Muka fashe da dariya. Wannan shine ƙarshen ba'an da ni da malam muka yi. Allah ya ji kan malam. Masha Allah.
Gashi dai za a iya cewa Sheikh Abubakar Giro ya cimma burinsa, wato idan za a yi la'akari da irin yadda yake furta cewa yana burin wato Allah ya karɓi ransa yana cikin da'awa, kuma gashi Allah ya biya masa bukatarsa. Wane kira ko kuma jan hankali, Sheikh, za ku yi ma sauran wato malamai, musamman ma waɗanda suka ɗauki aniyar ganin cewa za su gudanar da da'awa a cikin ƙasashe na nahiyar Afirka?
Gaskiya ne wannan tambaya da kai, ba Giro kaɗai ba, watan dukkan da'i ba abin da yake buƙata ya ga ya cimma gurinsa, ya soma da'awa ya kuma ƙare da'awa cikin da'awa. Duk wani da'i wannan shine abin da yake maguri yake buƙata. To babu shakka wannan gaba abin da ya sa ni kuka kenan. Gero ya soma da'awa tun yana ɗan yaro ƙarami, shekara 19 ko shekara 20 ya soma da'awa. Tun farko a cikin da'awa wannan jarabta na rashin lafiya ya samu malam. Duk da haka malam bai zauna ba da rashin lafiyan, malam yake ta fama. Idan muka haɗu da shi ya ce, Malam Bashir, ce malam ya ce kaga ban da lafiya, na ce na sani. To duk da wannan rashin lafiya ne da malam sai mun yi ba'a mai fira. To yau Gero ya soma da'awa ya kuma kare a cikin da'awa. Wannan shine abin da mu duka muke guri. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahaba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai mazaje wanda suka gaskata wa Allah abin da suka yi su, suka gaskata wa Allah alkawalin da Allah ya musu, da tabbatar da addini, da tsayawa kansu yaɗar da musulunci, wa ma baddalu tabdila, ba su sake ba. Faminhum man qada nahaba, daga cikin su akwai waɗanda bukatan su ya biya, kamar Gero bukatan sa ya biya, ya soma da'awa ya mutu cikin da'awa. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai waɗanda suke jira, kamar Malam Bashir Yandu da sauran maluma na. Ta abin da muke jira mu ga mun mutu a cikin da'awa. Kuka na kullum, damuwa na kullum, akalla yau in na duba da'awa da yadda muka soma da'awa, lissafi na takriban shekara 40. Ina kuka kullum, Allah ya sa in mutu cikin da'awa kamar yadda ɗan uwana Gero. Kamar yadda ɗan uwana Gero ya mutu cikin da'awa. Shi na samu haka, shine kuka na tun jiya har yau. Gero bukatarsa ya biya. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓa aikinsa, ya sa mai cikin mizani. Allah ya sa aljanna shine makoman Gero. Allah ya mai da kabarinsa dausayi na gidan aljanna. Mu ma Allah ya sa mu mutu cikin da'awa. Gashi ina Amerika, ba komai ya zo da ni Amerika ba. Na zo ziyara da kuma da'awa. Shin mu mutu cikin da'awan? Allah ya anshi aikinmu. Shine kuka na tun da Gero ya rasu tun jiya. In na zauna kukan da nake yi kenan. Wanda nake roƙon Allah ya anshi raina a cikin da'awa. Tun da na tashi ba abin da na taɓa yi, ba wani sana'an da na taɓa yi. Tun da na tashi ƙuruciya na har yanzu cikin da'awa nake. Wannan nasiha na ne zuwa ga 'yan uwa. Mu roƙi Allah ya sa mu gama da duniya salamun salamun, mu bar duniya cikin aikin da muke yi. Mu ɗauki haƙuri da juriya saboda mu cimma gurinmu. Menene gurin da muke so mu cimma? Shine mu ga Allah ya anshi ranmu muna filin da'awa, kamar yadda Abubakar Giro Allah ya mai da sauran malumma su Malam Jafar, su Albani da sauransu. Allah ya sa mu samu irin nasu. Wannan shine addu'an da muke so ku rinka taya mu da shi kowane lokaci. Ku taya mu da addu'a, Allah ya anshi ibadanmu, Allah ya anshi ayyukan da muka yi. In lokacin mutuwanmu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Kamar yadda Abubakar Giro ya faɗa, ko ina na zauna na yi da'awa, da'awa na shine jama'a, idan kun ji rasuwanmu, ku yi haƙuri, ku taya mu da addu'a, ku yi mana addu'a Allah ya tausaya mana, ku yi mana addu'a Allah ya anshi ibadanmu. Ina ma 'yan uwa gaisuwan ta'aziyya duk gabaki ɗaya. Shugaba Balalau su Kabiru Gombe, duk Izala na Najeriya da na Afirka, ina ma kowa gaisuwan ta'aziyya na wannan rashi da na yi na ɗan uwana. Ina ma ɗiyan Giro, ina musu gaisuwan ta'aziyya. Sarkin Argungu da gwamnan jiha da sauran jama'a, ina ma kowa gaisuwan ta'aziyya. Ina Turai, ku roƙi Allah ya taimake ni yanzu gida lafiya, musamman in zo in kawo ta'aziyya ma 'yan uwana da sauran 'ya'yana. Allah ji kan Giro. Assalamu alaikum.
To Sheikh Muhammad Bashir Gana, mun gode da karɓa wa'annan tambayoyin da kuka yi muna a halin yanzu kai tsaye daga birnin New York na ƙasar Amurka. Muna fata Allah Ubangiji ya ji kan Malam wato Abubakar Giro, Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da ya aiwatar na alkhairi, kuma zunubansa Allah ka yahe masa. Mu kuma da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Amin suma amin.
Ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya, fa innal jannata hiya ma'awa. Allah ya ce ya mishi alƙawali aljanna ita ce makoma.